والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan ka yan assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 20 ga watan 11 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 196 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 197. Kafin nan akwai wani ɗan ƙaramin littafi da ke hannuna wanda wata baiwar Allah ta aiko domin a yi mata bayanin abin da ya kunsa. Rashin sa'a shi ne littafin baya da bango, ina jin da daɗaɗɗiyar ajiya ne, don saboda haka ya yage ta kowane ɓangare. Amma ɗan kaɗan daga cikin abin da na samu leƙawa a cikin littafin ya nuna littafin ba nagartacce ba ne, domin daga cikin abubuwan da ke ciki akwai waɗansu addu'o'i da salatai waɗanda idan mutum yana yin su, wato za a ba shi ladaban annabawa guda 40. To kaga a ce ga wata addu'a ko wani salati ko wani zikiri ko wata sallah ko ma kowace irin ibada ce wanda idan mutum yayi yana da ladan annabi guda 40, ai ka san ƙarya ce wannan. Domin annabtaka duk malamai sun yarda cewa istifa'un wa istiba'un min Allah, wato zaɓi ne daga wajen Allah, laisa amran muktasaban, ba abu ba ne da mutum zai yi himma da ƙwazo don ya zama annabi watan wata rana. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas, inna Allah sami'un basir. Sannan akwai wata sallah da aka ce ita kuma ana yin ta a juma'ar ƙarshe cikin watan Ramadana. Wannan duk wanda ya bar salloli a baya, ko na shekaru 10 ne ko na shekaru 20, akwai wata sallah zai a juma'ar ƙarshe raka'a huɗu, zai karanta waɗansu abubuwa da aka ambata a nan gurin, wai za ta biya bashin duk sallolin da ya bari a baya ko nawa ne. Kaga ita ma wannan ƙarya ce, dan ba daga Allah ba ne ko manzon sa. Da haka dai littafin baya da kyau a tsakani da Allah. Da abubuwan da aka ambata a ciki bidoyi ne waɗanda ba su da asali cikin addini. Allah ya tsare mu. Za mu tashi kan aya ta 197. Mai Allah madaukakin sarki ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Ubangiji ce alhajju, shi aikin haji ana yin sa ne a cikin ashhurun ma'lumat, waɗansu watanni sanannu, wato watan Zulqa'ida, watan Shawwal da watan Zulqa'ida da watan Zulhijja, ko Zulhijja gaba ɗayansa ko kuma Zulhijja zuwa 12 ga wata ko zuwa 13 ga wata, kamar yadda waɗansu malamai suka yi bayani. Domin ayyukan aikin haji ana yin su ne a ƙare a cikin waɗannan watannin. Duk da cewa abin bai kai wata 4 ba, wata 2 da rabi ko wata 2 da kwana 13, amma sai aka sa masa ashhurun tagliban, wato aka ambace shi kamar cikakkun watanni ne. Waɗansu malamai kuma suka ce cikakkun watanni ne gaba ɗaya. Fa'idar khilafa da ke cikin wannan, idan mun ɗauka ana yin aikin hajji a cikin dukkan watannin nan guda uku, abin da wannan ke nufi shine mutumin da bai samu daman yin tawaful ifada ba a ranar 10 ga wata, to yana da dama ya yi a ranar 11, 12 har 13 kaɗai, ga waɗanda suka ce daga 13 ne kawai ayyukan aikin hajji sun ƙare, ko kuma yana da dama ya yi jinkirin yin tawaful ifada har ya zuwa ƙarshen Zulhijja, ga waɗanda suka ce gaba ɗaya watannin guda uku ne suka shafi lokacin aikin hajji. Wannan shine samaratul khilaf, ina fata an fahimta. Amma dai zance mafi inganci wanda ya fi kusa, wato shine a gaggauta aikin alkhairi, kar a bari lokacin sa ya wuce.
Lalle mutum ya samu ya tawaful ifada ranar 10 ga wata. Idan bai sami haka ba, ranar 11 ko 12 ko 13. To sai dai fa mace wadda take mai jinin al'ada, jinin al'ada ya zo mata, kila ba zai yanke ba har 13 ga wata ta wuce, har 14, har 15 bai yanke ba. To ko da ranar 20 ya yanke, sai ta je ta tawaful ifada ɗinta. To wannan shine amfani idan mutum ya ɗauki magana ta biyu. Ina fatan kun fahimta. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja, dukkan wanda ya farlanta wa kansa aikin haji a cikin waɗannan watanni. Menene farlanta wa kai? Ya je miƙati, ya kuma kulla niyya, ya ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan, yana nufin kirani ko yana nufin tamattu'i, to ya farlanta wa kansa aikin haji kenan. Faman farada fihinna alhajja, wanda ya farlanta wa kansa yin aikin haji fihinna cikin waɗannan watanni, to ga abin da zai biyo baya, fala rafasa, babu shi babu arrafasu. Waɗansu malamai sun fassara arrafasu cewa shine jima'i, waɗansu malamai sun fassara arrafasu shine cewa at-takallumu hawla al-jima', ko da yin zancen jima'i din, yin wata magana da ke nuna sha'awar matarka, kai wata magana kai da ita irin maganar da ba a yin ta sai an saki labule, to bai halatta kai ba matuƙar ka riga ka daura ihrami na yin aikin haji. Ina fata an fahimta. Wato kaga kenan babu sumbata, babu maganan ka shafe ta da nufin jin daɗi, duk wanda ya shiga cikin ma'anan arrafa. Fala rafasa wala fusuka, sannan kuma babu wani aiki na fasikanci da mutum zai yi idan yana cikin aikin haji. Abdullahi dan Umar ya fassara al-fusuq da cewa shine itiyanu ma'asillahi ta'ala, zakewa wani aiki na ayyukan sako kowane iri. Dama can ko a kwanakin da ba na haji ba, abin da duk Allah ya haramta ai haramun sunan shi, amma haramcin yakan ƙarfafa a cikin kwanakin aikin haji, kuma musamman ga mutumin da ya riga ya kulla ihrami din na cewa zai aikin haji. Shine fala rafasa wala fusuka wala jidala, sannan kuma babu musu da juna a cikin aikin haji. Waɗansu malamai suka fassara aljidal cewa shine asibab, yawan zagayya. Amma musu na ni na ce abu kaza sunna ne, kai ka ce bid'a ne, ni na ce haram ne, kai ka ce halal ne, muna jayayya ne, in kawo dalili kai ka kawo, dan mu duba mu ga ina bakin zaren yake mu bi mu duka. Wannan ba haramta mutum ba ko yana cikin aikin haji. Amma jidal wanda aka haramta, jidal kan waɗansu al'amura na duniya, musu kan wani abu na duniya, ballantana har abin ya kai ga zagi, ballantana har abin ya kai ga wato ainihin faɗa wa juna bakaken maganganu, to wannan bai dace ba. Irin yadda hakan bai dace ba a kwanakin da ba na haji ba, to kuma rashin dacewarsa yakan girmama ya bunƙasa a cikin kwanaki na aikin haji ga dukkan mutumin da ya riga ya kulla niyya ta ihrami na aikin haji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Malamai sun ce idan mutum ya ɗaya daga cikin waɗannan, menene hukuncin aikin hajjinsa? Misali, mutum ya yi magana ta jima'i amma bai sadu da matar ba, ko mutum ya yi wani aikin sabo wanda baya cikin mahazuratul ihram, ko mutum ya yi wani aikin sabo a yayi jidali, jayayya da musu. Waɗansu malamai suka ce sai mu duba mu gani, idan mutum kusatan matarsa yake, aikin hajjinsa ya rushe, zai zauna cikin ihrami haka, amma sai ya rama aikin hajjin shekara mai zuwa. Waɗansu kuma wato ainihin suka ce a'a, daga lokacin da aikin hajji ya kare ai ya kare kenan. To amma sauran abubuwa guda biyu da suka shafi alfusuq da suka shafi aljidal, galibin malamai sun tafi bisa ga cewa ba sa lalata aikin haji idan ya yi ta yadda za a ce aikin hajjin ya lalace. Kamar misali da mutum da ihrami a jikinsa kuma sai bige da yankan aljihu a cikin turmutsutsun jama'a, ka ganin wani ai fusuq ne, gashi ko an ce wala fusuq wala jidala. Ko mutum gashi da ihrami a jikinsa kuma sai yayi ƙarya, ko mutum gashi da ihrami a jikinsa kuma an bashi ajiyar kuɗi sai ya musu ya ce ba haka ba ne, shi ba a bashi ajiya ba, duk wannan cikin fusuq. To idan mutum yayi wannan, waɗansu malaman suka ce hakan da mutum yayi sako ne, amma bai bayi zuwa ga lalacewar aikin hajjinsa ba. Sai Ibn Hajar Zahiri suka ce tunda Allah ce la rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, to lalle in an samu ɗaya daga cikin wannan aikin hajji ya rushe. Sun zafafa da yawa, wannan zafafawar kuma tana da amfani wani lokacin a wurare waɗanda suke ba a san mutum ya warki. Da haka gaskiya maganar cewa aikin hajji ya rushe magana ce wadda take da ƙarfi idan an kalli zahirin nan. Magana kuma ta cewa a bai lalace ba, mutum yana da sako, to kuma wannan wani shi ma ijtihadi ne na malamai. Wala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin. Kafin mu wuce, Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim: man hajja falam yarfus wa lam yafsuk kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu. Dukkan mutumin da ya je aikin haji bai yi rafas ba, wato maganar saduwa da mace ko gada maganar ba ta bata gudana a bakinsa ba, sannan wa lam yafsuk, bai yi waɗansu ayyukan sako ba a cikin kwanakinsa na aikin haji, manzon Allah ce kharaja min dhunubihi, ya fita daga cikin zunubansa, ka yawmi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife. Ya riga ya fice daga cikin zunubai. A wani hadisin ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin haji da ake kira al-mabrur, warakakken aikin haji wanda aka yi shi da dukiya ta halal, kuma ba a yi arrafas ba, ba a yi al-fusuq ba, ba a yi al-jidal ba, aikin haji mabrur kenan, kuma aka yi shi bisa koyarwar manzon Allah, to wannan laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba yi da wani sakamako sai gidan aljanna. Saboda haka aikin haji babbar ibada ce. Lalle mutum ya kasance ya yi da dukiya ta halal, domin wanda ya da dukiya ta haram bai yi aikin haji ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, idan mutum ya je aikin haji da dukiya ta halal ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta halal, Allah zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta haram ya ce labbaik, mala'ika zai ce la labbaik wala sa'alaik, ba ansa maka ba, zaduka haram, ai guzurin da ka zo da shi na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram, ba an sa maka ba. Da haka wato malamai da suke cewa idan mutum ya samu dukiya ta haram sai ya yi waɗansu ayyuka na alkhairi da ita yana da lada, suna da ganganci ƙwarai da gaske. Ganganci ne wannan matuƙa. Wato za mu kalli ibadoji ne, to sai mu raba su gida biyu don mu more wa matsalar, mu ji daɗin bayani. Daga cikin ibadoji akwai ibadat badaniya, ibadoji wanda da gangan jiki ake yi, kamar sallah da gangan jiki ake yi, kamar azumi da gangan jiki ake yi. Waɗannan duka da gangan jiki ake yin su ba da dukiya ba. Irin waɗannan ibadojin, mutumin da yake waɗansu aiki na haram yake samun kuɗi ya ci ya sha, wannan baya kawo cikas wajen karɓar wannan ibadar. Hisabin cin haram ɗinsa daban, karɓuwar wannan ibadar daban. Wani ba zai zo bai ce ai ibadar da kai ka yi ta ne da jikin da ka haɓaka shi ka gina shi da dukiya ta haram, da haka ba za ka karɓi ibadar ba. Kun gane da kyau? Amma idan ibada ta zanto ibadat ne maliyya, ibada ce wadda da dukiya ake yin ta, kamar gina masallaci da dukiya ake yi, kamar gina makaranta da dukiya ake yi, gidan marayu da dukiya ake yi, sai mutum ya zo ya yi da dukiya wadda take ta haram, to wannan babu yadda za a ce wai ibadar ta inganta kuma hukuncin haramun din daban, dan aslan abin da aka taru aka yi ibadar da shi lalatacce ne. Ina fatan kun fahimta. Kuma ga wancan hadisi karara wanda za a ce mutum ba za a ansa maka ba domin guzurinka na haramun ne. Haka ya kamata mu kiyaye wannan. Allah ya mana gaban ka. Ubangiji ta'ala ya ce faman farada fihin al-hajj fala rafata wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Dukkan abin da kuka aikata na alkhairi, ko mun yawansa ko mun kankantar sa, Ubangiji ta'ala yana sanar da shi kuma zai ba da hisabi a kai. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin في صخرة فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. وإن تكن مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Ko min kankantan alkhairi ko min yawarsa, Ubangiji ta'ala zai ba da sakamako akai. Shine wa ma tafa'alu min khairin ya'lamuhu Allah, Allah yana sanar da shi, dan haka zai ba da sakamako akai. Wa tazawwadu, idan za ku tafi aikin haji ku yi guzuri, amma fa inna khairaz zadi taqwa, mafificin guzuri shine takawa. Ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah su kare yadda a gare shi, waɗansu daga cikin mutanen Yaman sun kasance idan za su aikin haji ba sa yin guzuri. Idan an tambaye su ina guzurin ku, sun ce mun dogara ga Allah. Sai su je Makka su rinka bara. Sai Allah ya saukar da wannan ɓangare da aya, wa tazawwadu, ku riki guzuri kafin ku bar gida. Ba wani nan ku ce kun dogara ga Allah, ku riki guzurin ku kafin ku tafi. Fa inna khayra zadi taqwa, amma kar ku manta da mafificin guzuri wanda shine taqwa. Wato kaga akwai guzuri na dukiya, akwai guzuri na tsoron Allah, kowanne ana bukatar sa.
Guzuri na dukiya ne zaka samu ƙarfin jiki dan ka ci ka sha, ka samu ka iya tawafi, ka iya sa'ayi, ka iya jifa, ka shiga cikin turmutsutsun mutane ba tare da ka wahala ba. Sannan kuma da guzuri na takawa ne zaka samu kiyaye ka'idar fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj. Duka guda biyun ana buƙata, kamar yadda ana buƙatar libas na jiki, ana buƙatar libas takawa. Waridan wa libas taqwa zalika khair, zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Shine tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni, ku tsorace ni ya ulul albab, ya kuma abuta hankula. Sai Allah ce:
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Tun a da lokacin jahiliya, idan Larabawa sun zo aikin haji irin wanda suke yi na wancan lokaci, akwai waɗansu muhimman kasuwanni waɗanda suke ci a lokacin kwanakin aikin haji. Daga cikinsu akwai Soko Ukaz, akwai zulmi da akwai Zulmajaz, akwai kuma Mijanna. Shahararrun kasuwanni ne waɗanda aka san su. Kamar a cikin waɗannan ne ake baje koli a duk shekara, domin wani taro na aikin haji yana hada taro ne wanda yake hada dukkan Larabawa wanda suke zuwa na kusa da na nesa. To dukkan wanda yake da wata haja ta sayarwa yakan fifita ya zo da ita a guraren da yake ganin shine fi kowanne yawa. Da haka sai ake cin waɗannan kasuwanni. Lokacin da addinin Musulunci ya zo, sai sahabbai suka rinka kyamar, to yanzu yaya za mu je aikin haji da wata haja ta sayarwa, kuma yaya za mu je aikin haji mu ga waɗansu abubuwa ana sayarwa kuma mu rinka sayayya mu ce za mu kawo gida ko dan amfanin kanmu ko dan mu zo gida mu ci riba? Sai suke ganin wannan bai dace da takawa ba. Allah ko ya ce wattaquni ya ulul albab. Suna ganin bai dace ba a yi hada-hadar kasuwanci a cikin harkar aikin haji. Sai Allah ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu wani laifi akan ku idan aka ce kun nemi falala daga wajen Ubangijinku. Wannan babu laifi, neman falala ta hanyar kasuwanci, ta hanyar saye da sayarwa, babu laifi. Fa idza afattum min Arafatin, da haka idan kun gangaro daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci Allah ambato mai yawa a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram. Al-mash'ar al-haram ko mu ce faɗin Muzdalifa gaba ɗaya ita ake kira al-mash'ar al-haram, ko kuma wani dutse da yake kusa da babban masallacin na Muzdalifa a yau wanda ake kira Quzah, shine kuma al-mash'ar al-haram. Da haka dai idan kun gangaro daga Arfa, bayan kun tsaya Arfa ranar 9 ga wata, to sai ku zo Muzdalifa ku kwana. Idan an zo da daddare a Muzdalifa, ba wata ibada da ake a wannan daren, kwanciya kawai ake ayi barci. Da zaran ka hada salloli guda biyu na magariba da isha'i jam'u ta'khir, sai ka kwanta kai barci. Idan ka tashi da asuba lokacin sallah yayi, to shikenan sai kai rakatan alfajr, kai sallan asuba. To da zaran ka kammala sallan asuba, wannan lokaci ne na ambatan Allah da istighfari da addu'a. Shine ake nufi da bayan, shine ake nufi da wannan aya, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ko ambaci Allah a wurin da ake kira al-mash'ar al-haram, ko mu ce wannan dutsen ko mu ce Muzdalifa gaba ɗaya. Manzon Allah da ya je ya tsaya a kusa da dutsen, bai haushi ba, ya ce wa qaftuha huna wa jam'un kulluha mawqif. Ni kam na tsaya a nan Muzdalifa, duk inda ka tsaya wurin tsayawa ne, ba a ce dole sai ka zo wurin wannan dutsen ba, ba a ce dole sai ka je masallacin ba, duk inda ka tsaya cikin Muzdalifa wurin tsayawa ne. Lafazin jam' suna ne daga cikin sunayen Muzdalifa, akan ce mata jam', akan ce mata al-Muzdalifa, ko mu ce mata al-mash'ar haram. In mun fassara al-mash'ar al-haram a nan ana cewa Muzdalifa ke. Wazkuruhu kama hadakum, ko ambaci Allah kamar yadda ya shirye da ku, ma'ana irin yadda ya ni'imta ku ni'ima ta musulunci, to ku ambace shi ambato mai yawa. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Wa in kuntum min qablihi, in ɗin nan suka ce mukhaffafatun min ath-thaqila, asalin sa innahu, lalle yadda al'amari yake, kuntum kun kasance, min qablihi ay qabla nuzul al-Qur'an al-Karim, kafin saukar al-Qur'ani, la min ad-dallin, kuna cikin fasu.
La ɗin nan a farkon zance kamata ta zama, amma sai inna ta ƙwace mata wurinta, don haka sai aka tura ta shiga cikin khabar a madadin shiga cikin wato ainihin ismi. Dan sun yi turere ne ya ita da inna, inna kuma ta fi ta cancanta wajen sadara, kamar yadda muka faɗa a wajen wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Waɗansu malamai suka ce wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ma'anarsa wa in kuntum ay ma kuntum min qablihi la min ad-dallin ay illa min ad-dallin, sai zanto in bi ma'ana ma, la bi ma'ana illa, wato kamar jumla ce wadda aka yi nafayi aka yi istisna'i. Ma kuntum min qablihi illa min ad-dallin, ai ba abin da kuka zama kafin saukar alqur'ani face cikin bata. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar, shine ma'anan wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Waɗansu malamai suka fassara inda cewa qad kuntum min qablihi la min ad-dallin, shine ma'anan in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ma'ana kun kasance a da kafin saukar alqur'ani kuna cikin waɗanda suke bata. Sai
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ubangiji ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan kuma sai ku gangaro ta inda mutane suke gangarowa, ko ku taho ta inda mutane suke tahowa. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuna masu yawaita istighfari a gare shi. To a nan gurin da ake nufi da thumma afidu min haythu afada an-nas, waɗansu malamai suka ce bayan an zo Muzdalifa din to ku kwana a nan gurin, thumma afidu, sannan sai ku taso ku taho min haythu afada nasu, ta inda mutane suke fitowa daga Muzdalifa akan hanyar su ta zuwa Mina ranar 10 ga wata domin su je su jefi Jamratul Aqaba. Shine afidu, to ku taho ku gangaro min haisu afada nasu, ta inda mutane suke tahowa, wastaghfirullah, kuna masu neman gafaran Ubangiji ta'ala. Ma'ana idan kun baro da safe za ku yi istighfari bayan kun yi sallan asubahi a Muzdalifa, mutum zai kalli alqibla ya yawaita addu'a, ya yawaita istighfari, ko kuma da farko ya yi ta addu'a, idan can lokaci yayi rana abin nan gari yayi sha kaman zai waye, sai kuma ya yawaita istighfari. Ba zai bari gari ya waye ba, sai kawai kuma ya taho Muzdalifa, sai ya baro Muzdalifa sai ya taho Mina. Idan ya taho Mina, idan ya zo zai zo ya jifa na Jamratul Aqaba, sannan ya yi yanka, sannan ya yi aski, sannan ya tafi Makka je ya tawaful ifada, kamar dai da muka faɗa jiya. Duk wanda ya ga dama ya gabatar akan dai wannan babu laifi, amma dai wannan su ne ayyukan da za a yi. To shi ne waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi kenan da wannan ayar afidu, tahowa da mutane za su daga Muzdalifa zuwa Mina. Waɗansu kuma suka ce a'a, summa afidu min haythu afada an-nas, ku taho ta inda mutane suke tahowa, ma'ana ku je Arfa ku tsaya ku yi sannan ku taho kamar yadda sauran mutane suke yi. Sai zanto lafazin afidu da Qurayshawa ake, domin hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah ya kare da gare ta. Qurayshawa da su da masu bin aqida irin tasu, idan an zo aikin haji a lokacin jahiliya ba sa zuwa Arafa su tsaya, domin Arafa ya fita daga cikin iyakoki na harami. Sai su ce ai mu ma'abuta harami ne, makwabta ɗakin Allah ne, ta yaya za mu fita kaman sauran gama garin mutane mu fice daga cikin hurumi mu je mu tsaya a Arfa wanda kharija hududul haram?
A waje da iyakokin harami take mu tsaya, sai dai sauran gama garin mutane su je can, amma mu muna nan a Muzdalifa. Idan an yi tsawon Arfa sai a zo a same mu a kwana a Muzdalifa, sannan sai a koma, amma ba za mu fita daga nan gurin ba. To shine sai Allah ce da su thumma afidu, inda Ummu Aisha aya ta sauka ta ce da su thumma afidu, to ku je ku taho min haisu afada an-nasu, daga inda sauran mutane suke tahowa. Ma'ana lalle ku je ku tsayawan Arfa, domin wanda bai tsayawan Arfa ba da ake haji. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar Ubangiji dangane da abin da ya wuce a baya, ku daina tuno gargajiyar ku ta da. In da kun tsaya a nan kafin zuwa musulunci, yanzu ai musulunci kuma ya riga ya zo, ku da sauran mutane dai ne, me za ku ce ku Qurayshawa ba za ku fita daga cikin harami ba, ku ba za ku je ku tsaya Arfa ba, sai ku tsaya a Muzdalifa, in an je an dawo a same ku a wajen. Ina fatan kun fahimta. To wannan hadisi cikin Sahih Bukhari ya nuna cewa wato kamar wannan abin da ake nufi da summa afidu shine wancan abin da ya faru. Idan mun ɗauki wannan a wannan matsayin sai zanto summa din da ke cikin ayar la tufidu tartib, ba tartibi take nuna ba, domin da tsayuwan Arfa da kwana a Muzdalifa wanne ake fara yi? Tsayuwar Arfa, sannan a zo a kwana a Muzdalifa. To amma aya a can gurin ta riga ta yi magana tsayuwar Muzdalifa, fa idza afattum min arfatin fazkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Sai ce thumma afidu min haythu afada an-nasu, ku je kuma ku tsaya a Arfa. Shi yasa suka ce thumma anna la tufidu tartib, ba wai jeri take nunawa daki daki wannan ya fara faruwa sannan wannan ba, a'a labari take nunawa. Ko da wancan ya fara faruwa to an so a baka labarin wannan sannan a baka labarin wancan. Kila kwanan Muzdalifa tun da bai shiga cikin rukunan aikin haji ba a wurin jumhurin malamai, in har ya kasance an ƙyale shi a ƙarshe wajen ambato, sai da aka ambaci Arfa aka ambace shi, sai wani ya ba shi muhimmanci. Amma tun da har aka fara ambaton shi sannan aka ambaci Arfa, ya nuna lalle kwanan Muzdalifa din yana da muhimmanci. Ina fatan kuna fahimta. Shine thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah ta'ala shine ghafur mai jin kai, sannan kuma rahim wanda yake mai rahama ga wato ghafurun mai gafara, sannan kuma rahim wanda yake mai jin kai Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kwanan Muzdalifa a cikin aikin haji wajibi ne cikin wajiban aikin haji. Tilas mani ya ce sai ya kwana a Muzdalifa. Waɗanda aka wa rangwame cewa ba sai sun kwana ba su ne kamar tsofaffi da mata. Idan suka zo Muzdalifa ƙarfe 7 suka zo, 8 suka zo, za su tsaya har zuwa rabin dare, ƙarfe 12 ko zuwa ƙarfe 1, sai su tashi su yi tafiya su je mu su ƙara su kwana. Dan da safe in rana ta fito sai su je su yi jifa kafin taron mutane ya zo, dan kar a zo a tattake su tunda su masu rauni ne, mata da tsofaffi. Amma dukkan wani maji ƙarfi wajibi ne sai ya kwana a Muzdalifa. Kuskure ne abin da waɗansu alhazai suke, kawai mutum ya je Muzdalifa da an tsaya su dare yayi, direbobin ku irin yan Masar da yan Pakistan sai Alhaji mu tafi mu tafi su jaka, su ba maniyata ba ne ba, ba ruwan su aikin hajjin ka yayi ko bai daidai ba, su dai su tuka ka su kai ka, za a ba su albashin su bayan sun kammala aikin. To kaga bai kamata mutum ya biyewa waɗannan ba, lalle ne mutum ya tsaya ya kwana a Muzdalifa. Dan waɗansu malamai ma sun zurfafa da yawa irin su Ibn Hazm suna ganin ma kwana a Muzdalifa din rukuni ne daga cikin arkanul hajji. Dan shi arkanul hajjin ya kai su sun kai biyar kenan, wato ba kamar huɗu bai da malamai suka dakata cewa ihrami da sa'ayi da kuma tawafi da kuma tsayuwan Arfa, shi sai kara wal mabitu bil Muzdalifa shi ma rukunin min arkanul hajji. Ce domin manzo Allah da yaje lalle ya kwana kuma ya ce a tsaya a kwana, bai rangwame ba sai da wanda suke tsofaffi ko mata. Sannan sai waɗansu daga cikin waɗannan manzo Allah ya wa rangwame su ne makiyaya a wancan lokaci, wanda su ne suka koro dabbobi na hadaya, akwai buƙatar da safe su je da wuri su baiwa dabbobin ruwan sha har kafin a zo a yanka su lokacin yanka yayi. Manzo Allah shi kuma ku tafi ku je ku kwana ne, su kwana a Muzdalifa ba. To da haka idan kai ma wato kana cikin masu uzuri shikenan, tsoho ne shikenan, mace ce shikenan, a'a kai akwai mata tattare da kai, kai ne ka zanto jagoran su, mahaifiyarka ko matanka ko kannanka ko waɗansu danginka, mata guda biyu, uku, huɗu, kai ne jagoran su. To a nan gurin kai ma shikenan sai ka bi su ku tafi, duk da cewa kai miji ƙarfi ne, to amma ba za su tafi su kaɗai ba, sai da kai, sai ku je ku kwana a Mina. Idan an kwana a Mina ba a yin jifa sai rana ta fito. A ranar 10 ga wata ɗin nan kuskure ne yin jifa kafin rana ta fito. Duk wanda jifa rana ta fito jifa sa bace ba. Kaga waɗansu maniyata sai su tafi cikin daren ba wajen ƙarfe 1 za su je su yi jifa. Masu haƙuri za su za a yi sallar asubahi kafin rana ta fito su je su yi. Duk kuskure ne, sai rana ta fito sannan a yi sallar, a yi jifa. Kamar yadda ranar 11 da 12 da 13 su kuma kuskure ne yin jifa kafin rana ta yi zawali. Ba a yin jifa sai rana ta yi zawali, sai ta bar tsakiya lokacin azhar yayi.
A nan ma waɗansu sai ga sun je sun yi jifa da sassafe, ƙarfe 8, ƙarfe 9, wai kafin taro ya yawa sun je sun yi jifa su tafi. Burin su su gama jifan, an karɓa ba karɓa ba, wannan su bai shafe su ba. Abin takaici da bakin ciki, waɗansu ma za ga malamai suke jan su a tafi da su. Idan mutum gani waɗansu sun taho muka ce me za ku je jifa, suka ce ga malamin garin mu shi ya ce a je a yi jifa. Aka yi muka ko ba haka bai ce eh shi ya ce a je a yi. Muka ce malam ai baka da hujja. Ba ruwan sai na ruwan shi da yana da hujja ba da hujja, tun da ya gina mutanensa dole da tafiya kan haka. To wannan kuskure ne. Jifa a ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ba shi halatta a yi ta kafin azhar ta yi, dole sai azhar ta yi. Idan azhar ta yi ne ya halatta a yi ta, daga nan har rana ta faɗi, har bayan isha'i ya halatta. Waɗansu kuma sai su ɗauka da an yi magariba bai halatta kai jifa ba. Shi wannan kuskuren fahimta ne. Cikin sahabbai akwai wanda sai bayan an yi isha'i zai je jifa, ba kowa. Wato wani lokacin ilimi yana da daɗi, kaga wanda bai fahimta ba sai ya ga cewa so ake daidai da azhar ɗin nan, wani sai je kusa da wajen ya sallah azhar cikin rana ka gan shi ya haɗa gumi yana jira, da zarar an ce an yi azhar sai ya shiga cikin taro da layi da mutane, ai take musu zo a ture shi ya ture yana jifa sauransu. Idan ka tsaya har aka yi sallar magariba ko aka yi sallar isha'i, wani lokaci har sai ka je kusa da abin kana jefawa kana bismillah, kana jefawa kana bismillah, ka gama ka yi addu'ar ka an ba wanda ya ture ka. Amma idan ka tashi gari cikin wannan taron, Turkawa su danne ka, yan Pakistan su ture ka, wane ne wane ne, ka san akwai wanda suke tafiya wajen su 100 gaba ɗaya, irin Turkawa masu bala'in ƙarfi, sai mutum ya je ya sha wahala. Kuma kai ba sunna ka dace ba, babu lada ka je ka sha wahala kan Allah gane da mu, Allah kuma ya mu. Inna Allah ghafurur rahim. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun riga kun kammala ayyukan ku na haji, manasik jam'i ne na mansak, al mansak kuma yana nufin kowace nau'i daga cikin ibadoji na ayyukan aikin haji. Sai zanto tawafi mansak ne, sai zanto kwanan mina ma mansak ne, jifa ma mansak ne, yanka mansak ne, aski ma mansak ne. Fa idza qadaytum manasikakum, idan kun kammala ayyukan ku ko ibadojin ku na aikin haji, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum, to ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan mahaifanku da a lokacin jahiliya, aw ashadda zikra, bari ma ambatan da zaku wa Allah ya fi haka yawa sama da yadda kuke ambatan sunayen mahaifanku. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirin sa da sanadi Hasan, ya ce mutanen jahiliya sun kasance idan sun zo wajen kwanan Muzdalifa ko wajen tsayawa a Arfa, yakifuna fil mawasimi, sukan tsaya ne fa yaqulu rajulu minhum, sai ka ji mutum daga cikin su a madadin ya ambaci Allah na cewa kana bi yut'imu wa yahmilu al-hamalat wa yahmilu ad-diyat laysa lahum dhikrun ghayra fi'ali aba'i. Idan mutum ya tsaya a wajen ya ce ni ne dan gidan wane, babana ya kasance yana ciyar da mutane da yawa a lokacin jahiliya, yana kaza yana kaza yana kaza, to ya yi alfahari kenan. Shi ma can wani sai ta kule shi sai ya ji haushi, sai zai ce ni ne dan gidan wane, babana shine mai katuwar rumfa, mai katan akwashi. Wato idan ya faɗi mai katuwar rumfa yana nufin ana taruwa da yawa a gidansu. Mai katan akushi wato ba mutum katan akushi wato mutane da yawa yana ciyar da mutane da yawa. Ai babana gidan takobinsa dogo ne, ma'ana mutum da ya dogo, dan ba da za a gidan takobi dogo a ba mutum gajere, ko ba haka ba? To dai suna yin wannan kinaya na wajen abin da suke nufi. Ai gidan mu akwai yawan toka, ma'ana idan an ce akwai yawan toka akwai yawan dafa dafan abinci, tunda ko za a dafa da yawa to za a ba masu ci da yawa. Gidan da toka ta yi karanci to ba da huwa kenan. To shine abin da suke a lokacin jahiliya. Ko zai rinka alfahari idan an zo Muzdalifa ko an zo Mina ko kuma an zo wato ainihin wajen tsayuwar Arfa. Sai Allah ce ba haka za ku yi ba, ku rinka ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko kuma ma sama da yadda kuke ambatan iyayenku. Shine fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Fa minan nasu, cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a nan gidan duniya. Wa ma rabbana atina fid dunya, ya Ubangiji ka ba mu rabo a nan gidan duniya kadai, wato bukatun duniya yake ambata, baya ambatan bukatun sa na lahira. Allah ce irin wannan wa malahu fil akhirati min khalaq, a lahira baya da rabon komai. Wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, akwai wanda zaka tana cewa ya Ubangiji a nan gidan duniya ka ba mu kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawan abu. A nan gidan duniya ka ba mu lafiya, ka ba mu imani, ka ba mu zaman lafiya, duk da roki kyawawan al'amura da yake buƙata. A lahira kuma ka ba mu, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara, ka tsayar da mu daga wuta, ka sa mu cikin aljanna. Kaga a lahira ma duk kyakkyawan al'amura ke. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina azaban nar, kuma ya Allah ka tsamar da mu daga azabar wuta. To kaga waɗannan irin su ne Allah madaukakin sarki ke so. Da haka sai ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ulaika, irin waɗannan, lahum nasibun mimma kasabu, suna da rabo na abin da suka aiwatar na aiki. Wallahu sari'ul hisab, Allah ta'ala mai gaggawar hisabi ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ga yadda wani bawan Allah baya da lafiya. Saboda rashin lafiya ya rame har ba a jin muryarsa sosai idan yana magana. Sai manzon Allah ce da shi, hal kunta tad'u bi shay'in? A cikin rashin lafiyar nan taka kana addu'a, kana roƙon Allah ya baka wani abu? Aw tas'aluhu iyyahu, ko akwai wani abin da kake roƙon Allah shi ya baka? Qala na'am, ya ce eh manzon Allah, akwai addu'a da nake. Manzon Allah ce me kake cewa? Yace kuntu aqulu Allahumma ma kanat mu'aqibati bihi fil akhirah faj'alhu li fid dunya. Wai abin da kike cewa, ya Ubangiji, duk abin da shi ne za ka yi mun mu'aqabati lahu fil akhirah, duk abin da shi za a yi mun hukuma a lahira, kawo mun shi a nan gidan duniya, dan a yi mun shi a nan gurin in huta. Duk abin da aka tanada na fushi da azaba za a yi mun a lahira, ya Allah juya shi ya dawo nan duniya a yi mun shi in huta. Shi a tunaninsa shine makwarar addu'ar da yake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce da shi, subhanallahi la tutiqu. Yace subhanallah, ai ba za ka iya ba. In dai har a lahira an kaddara kai dan wuta ne, aka gaggauto maka azabu na nan duniya a madadin wuta, to azaba nawa za a ninka maka? Ai ba za ka iya ba. Manzo Allah ce ba za ka iya ba. Afala kulta, ina ma ka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Ina ma haka zaka faɗa a madadin wancan din. Sai manzo Allah ya koya masa abin da yake shine yafi zama shiriya a gare shi. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wato kaga aya ta ce Allah ta ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisi na Muslim ya ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisin cikin Bukhari daga Anas ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk wanda ka faɗa kai addu'a yayi. Aya ta tabbatar da wancan, hadisi ya tabbatar da waɗannan kuma guda biyu. An fahimta ko? Fada Allah lahu, manzon Allah sai wa wannan bawan Allah addu'a, fa shafahu, sai Allah ya warkar da shi. An gane ko? Wato abubuwa da ke nuna kasancewarsa annabin kenan, yayi addu'a nan take ga Ubangiji ta'ala ya karɓa. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Aya ta gaba.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ubangiji ce wazkurullaha, ko ambaci Allah, fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki da ake kira ma'dudat, su ne ake kira ayyamut tashriqi, wato ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ga wata. Ko ka ce musu ayyamun ma'dudat, ko ka ce musu ayyamut tashriq. Akan ce musu ayyamut tashriqi saboda a wancan lokaci idan an je aikin hajji ranar sallah, wato 10 ga wata, an yanka dabbobi. Ba su da duk freezer irin tamu sai yanzu da suke ajiye nama, sai su yayyanka naman su yi fale-fale da shi ta yadda baya da kauri, sai su shanya shi akan duwatsu ya bushe, kamar a yadda muke yanke da shi yanzu, dan a daɗe ana amfani da shi. Waɗansu ma har sai sun tafi garin su da irin wannan nama. Waɗansu kuma dai ko da ba su tafi garin su da shi ba, za su ajiye shi wato ta yadda bai lalace ba da su ci. Miskinai da aka ba za su ɗauki kwanaki suna amfani da shi ba tare da ya lalace ba. Kaga dabaran ajiyewa kenan. To tun wannan raba naman da ake ko shanya shi da ake shine tashrik din, saboda akan fito da shi rana dan saboda ya rana ta gasa shi ya bushe ba tare da ya lalace ba. Ina fata an fahimta. Wazkurullaha, ku ambaci Allah, fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki waɗanda suke ma'dudat, wato kwanaki guda uku, 11 da 12 da 13 ga wata. Faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda yayi gaggawa yayi jifa a ranaku guda biyu, 11 da 12, shikenan ya baro Mina ya dawo Makka ya zaman sa, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, Wanda ko yayi jinkiri har ya kai ranar 13 ga wata, yi jifa a ranar 13 ga wata, to shi ma fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Amma dukkan su guda biyun, da na farkon da na biyu, limanittaqa, ga dai wanda ya takawa. Ma'ana ana son a tabbatar da takawa a cikin aikin haji, kamar yadda yake wattaquni ya ulil albab, kamar yadda yake watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ma'ana dai ana buƙatan takawa a cikin aikin haji, shi yasa aka yi ta maimaita ta, wattaqullaha inna Allaha samiul hisab, wattaqullaha wattaqullaha, an maimaita ta cikin waɗannan ayoyi na aikin haji. Da akwai buƙatar mutum lalle ya tsaya kan abin da shari'a ta dora masa, ya lazanci tauhidi kar ya shirka, ya lazanci sunna kar ya bid'a, ya lazanci da'a kar ya sabo. Haka ake buƙata cikin aikin haji, shine tamamu taqwa, a samu cikakken tauhidi da babu kura ko dattin shirka a tattare da shi, tabbatacciyar tsayuwa kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mai aikin hajji zai yi, ya tabbatar manzon Allah ne ya koyar. Kar ka je ka kama waɗansu ibadoji kana ta yi baka san waye koyar da kai su ba. Kana je ana sayar maka da waɗansu ƴan littattafai, kana ɗauka kana karanta, baka san menene abin da suka kunsa ba. Kana karanta addu'ar da baka sani ba, ko irin mutawwifun ɗin nan su zo su yi layi da ku wajen zuwa 20 suna Allahumma, kuma kana Allahumma kaza wa kaza kaza wa kaza, kana yin da kai baka san me yake cewa ba, shi ma bai san me yake cewa ba. Yawancin su ma jahilai ne, ba abin da suka sani. Kawai da ya ganka ne shi fari ne sai ce Alhaji tawafi tawafi ko ziyara ziyara, shikenan kai kuma sai ka bi shi ku yi da inda ya kamata a ziyarta da inda bai kamata a ziyarta ba. Duk inda ya ga wani kogon dutse sai ya ce wai ka tsaya a wajen wai kai addu'a, sai ce addu'a addu'a addu'a. Ka san kuma tun da ya ce du'a, ko baka jin larabci ne ka san me yake nufi, ya daga hannu ma'ana wai ke roƙo kenan. Shi wannan yana yin wannan ne gwargwadon yadda ya wahalar da kai, gwargwadon yadda yake ganin abin da zai samu a wurinka. Da haka in ya ga sai ya kai bid'a 100 sannan zai samu riyal 100, to zai iyakacin ƙoƙari kai bidoyi 100 dan ya samu riyal 100, ba zai tsaya ya sake ta akan 50 ba. Ba abin da ya masa zafi aikin hajjin ka yayi ko bai ba. Da haka tun daga gida yadda ka kashe kuɗi zaka tafi aikin haji ko za ka kashe kuɗi ka tafi umara, ka tambaya kafin ka tafi. Dan Allah cikin mu wane ne wanda zai je aikin haji wanda zai nemi wani malamin suna ya ce a nan garin Maiduguri, ko in dan Kano ne ya ce a nan Kano, ko in dan Kaduna ya ce a nan Kaduna, ko in dan Zaria ne ya ce a nan Zaria, wane ne shahararren malamin sunna wanda lalle an san shi da bin diddigi duk abin da zai yi abin da manzon Allah ya yi? Ce a ko malam wani, ko malam wani, ko malam wani, ya je same shi a gida ya ce ina son zan je aikin haji, yanzu ya rage saura wata 6, dan Allah ina son ka bani lokaci in za ka yi mun alfarma in rinka zuwa wurinka a kowane mako, kwana 2 ne kwana 3 ne, dan ka koya min yadda za a aikin haji bisa ga sunna. Waye ke mana? Waye zai je umara yi wannan? Kowa gani ke idan ya biya ya tafi shikenan. Zai je yayi, Allah ya karɓa ko kai karɓa bai dame shi ba. Sai mutum ya biya, sai ya biya wa matarsa, ya biya wa ƴaƴansa, ya biya wa jikokinsa. Akwai wanda ma dan alfahari ce ake ai an rufe gidan gaba ɗaya. Ma'ana da Alhaji da hajiya ta ɗaya da hajiya ta biyu in ma da ta duk dai sun tafi gaba ɗaya, an rufe gidan ba kowa a gida, an tafi umara. Amma ba a iya ba aka tafi, ba a iya ba aka tafi. Sai ka je ka ga mutum ya ihrami, tun daga lokacin da ya ihrami ya ban dantsan sa a waje. Wa ce maka wannan? Ka ga mutum kamar shago sarkin dambe, dantsan sa yana waje. Wa ya faɗa maka? Kawai ya ga wani suna shi ma yayi, ya ɗauki wani garjejin tarbiyya rata ya auyensa, ba abin da ya masa zafi. To dan Allah mu ji tsoron Allah, mu sani cewa muna ibada ne dan ta karɓu, ba wai kawai dan mun yi ibada a matsayin wani abin da za mu yi wa juna alfahari da shi ba. In za ka tafi umara sai ka nemi wani malamin sunna ya baka kwana 2, ya baka kwana 3, ka zauna ka bi diddigi a koyar da kai aikin umaran nan duka menene? Ihrami da zaka ɗauka, dawafi, sai sa'ayi, sai aski, shikenan an gama umara. Cikin minti 30 sai mutum ya umara ya gama, in ba ya samu cinkoso da yawa ba na mutane. To wannan abin da zaka yi sai malami ya zo maka sharhin sa, ko ya ce zo yau mu yi dawafi, gobe ka zo mu yi sa'ayi, jibi ka zo menene kuma da an yi wannan har riga an gama umara ke. To sai ka kaje kayan aikin ka bisa ga dacewa. To amma wani lokaci girman kai, wani lokaci ji da isa, wani lokaci jahilci, sai mutum ya je ibada ko bata karɓa ba. Dan Allah ba a masa tilas, dan dole sai ka koya kafin ka iya. Fasalu ahla dhikri in kuntum, ku tambayi masu ilimi in ba ku sani ba. Sai ka ce ba zan tambaya ba, kake tambaya kawai ka je kai da ka. To kaga ai ba za ka yi wa Allah tilas kuma shi kuma sai ya karɓa ba. Da haka lalle muna nasiha ga ƴan uwan musulmi waɗanda Ubangiji ta Allah ke ba su dukiyoyi ko na zuwa aikin haji ko na zuwa umara, cewa abin da ya fi muhimmanci da ya kamata su fahimta shine lalle in za a je a je da dukiya ta halal. Sharaɗin karɓan aikin hajjin a yi shi da dukiya ta halal. Abu na biyu, lalle kafin a tafi a samu wani masani a yi garkuwa da shi ya koya wa mutum yadda zai wannan aikin haji.
Lalle mutum ya nemi wani karatu da wani malami ya aka yi bayanin aikin haji ya saurara, in ma bai fahimta ba ya ƙara saurara, ya tambayi waɗansu, lalle ya ma rubuta waɗansu ababai dan ya tafi da su bisa ga ilimi. Lalle idan zai tafiya ya nemi abokin tafiya na gari. Yana daga cikin abu mai muhimmanci in za mu yi tafiya ba ma lura da shi, wanda a wurin magabata ba ƙaramin aiki ba ne ba. Idan mutum zai tafiya daga nan zuwa Zaria, daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Abuja, ballantana daga nan zuwa Makka, sai ya ga a group ɗin suwa ya kamata ya tafi. Ya ga akwai wani malami na sunna, a ba malamin sunna, amma akwai wani mai lazantar makarantar sunna ko yaushe yana nan. Duk inda aka wani karatu yana wajen. In ma baka samu malami yana cikin group ɗinku ba, ka samu wani mai yawan halartar karatu yana ciki, wani wanda ya yi yaƙi da jahilci, lalle ya san abin da yake wajen ibada, ko ba malami ba ne ya kore wa kansa jahilci, to sai kasance ka shiga duk yadda za a yi jirgin ku ɗaya lokacin da za ku tashi har ku je ku dawo. Kar ka damu wajen tafiya, ku tafi tare, dan da wani abu ya daure maka sai ka tambaye shi, wani abu ya daure maka sai ka tambaye shi, sai ka yi aikin hajjin ka a natse. Amma idan ka je ka samu yan sharholiya irin naka, kun sanya dawafi labbaikan ba ku iya ba, ko kun iya labbaikan amma kuna surutu kun ƙi labbaikan. Kaga duk waɗannan kurakurai ne wanda muke samun kan masu ibada ce ba wasa ba ne, ba wai yawon shaƙatawa mutum ya tafi ba. Ya kamata takawa ɗin nan da Allah ya jaddada a cikin aikin hajji mu kiyaye ta. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah. Kun ga takawa ta mai ta jiki. Wa alamu annakum ilayhi, ku sani cewa ya zuwa gare shi za a tara ku a ranar tashin kiyama. Allah da ya ce fa man ta'ajjala fi yawmaini, wato 11 12 kenan. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkiri har ya kai rana ta 13 kenan. Jifa ta farko ta ranar sallah da ake a Mina, Jamratul Aqaba kada ake jifa. Wuraren jifa ɗin nan guda uku, lokacin da ka taho daga Muzdalifa ka zo Mina, ba ruwanka da na farko, ba ruwanka da na biyu, sai na uku wanda daga shi zaka kama hanyar tafiya Maka, shi zaka jefa da duwatsu guda bakwai. Amma jifa ta ranar 11 da 12 da 13, ga wanda zai jinkire kai 13, duka waɗannan ababen jifan guda uku za a jefa. Ma'ana na farko dutse bakwai, na biyu dutse bakwai, na ƙarshe shi ma dutse bakwai. Wato kullum dutse 20 da nawa kenan? 21. Wannan shine abin da za ka yi. Idan ka jefi na farko da duwatsu guda bakwai, sai ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Wuri ne na addu'a, wuri ne da ake sa ran an samu musulmi addu'a a wajen. Idan ka jefi na biyu da duwatsu guda bakwai, sai ka tsaya ka sake fuskantar alƙibla ka yi addu'a, ka yi addu'a. Idan ka jefi na uku, ba ruwanka da addu'a, sai ka tafiyar ka. Haka za ka yi ranar 11, haka za ka yi ranar 12. Idan daga ranar 12 kana shirin za ka tafi a ranar, to ka yi iyakacin ƙoƙarin ka tabbatar ka fita daga Mina kafin rana ta faɗi. Idan ka bari har rana ta faɗi kana Mina, to Abdullahi dan Abbas ce manzon Allah ya umarce ni in ɗauko masa duwatsu zai jifa. Yace sai na ɗauko masa duwatsu mislu hazal khazfi, kamar duwatsu waɗanda ake wasa da su, wanda yara za su tsora abin nan dutse akan babban dan yatsa su balla shi haka su jefa shi. Kaga wannan ƙaramin dutse ne wanda bai fi kan dan yatsa ne ba, ma babban dan yatsa ba, kila dan yatsa manuniya, kamar kan wannan dutsen shi ake jifa da shi. Da manzon Allah gani sai ce madalla bi amsali haula'i farmu wa iyyakum wal ghuluw fi din, fa innama ahlaka man kana qablakum al ghuluw fi din. Yace da irin wannan za ku jifa, kar ku kara, ku kiyaye zurfafawa cikin harkar addini, domin abin da ya halakar da waɗanda suka Abdullahi dan Abbas ce manzon Allah ya umarce ni ko masa duwatsu zai jifa. To sai ka je ka samu wani ɗauko masa duwatsu manya manya, hazal tun da dai shedan za a jefa, kamar duwatsu more da ake wasa da su, wanda yara za su wani ma ya ɗauki slipper da jefa, wani ma ya kan babban dan yatsa su wani Allah ya duwatsu din da yawa yawa. Kaga wannan ƙaramin wani bayan ya ga guda uku duk sai ya ɗauki kan dan yatsa, duwatsun da mutane suka jifa sai tattaro, ba ma babban dan yatsa ba, kila dan yatsa manuniya, kamar kan wannan dutsen shi ake. Allah tsine ma ya shedan yana ji. Da manzon Allah ya ce madalla bi amsali haula'i farmu wa iyyakum fa inna ma ahlaka man kana
wani na cewa yana dariya waɗansu su suna yi wa juna wai irin a ina ka sami zurfafawa cikin
ga irin wannan kar ku same ku kiyaye harkar addini, domin abin da ya halakar da waɗanda cikin zurfafawa cikin a harkar, wallahi duk bai halatta ba.
ya zama wasa
Ya kamata duk sun ɗauki umara manya manya cikin kar mu biya wa abin da wani ya more su ko da mun ga fararen jahilan da ke tsumma, wani kuma ya tara ya watsa shi mu ba, wani bayan ya gama guda bakwai duk sai ya ga bai huce ba.
sai ka je ka samu waɗansu tun da dai shedan sai da kyau, wani ma ɗauki slipper wani ma ya ɗauki yadda ake karatu
Duwatsun da mutane
Da haka sun fi mu jahilai da yawa,
waɗanda ba san komai ba game da addini.
Yana jefawa da ƙarfi.
Amma da mun gansu da fari ne ma ya shi ya zama wasa cikin addini.
kwarjini, sai mu ɗauka cewa sun Yanzu ya zaka da ƙasar Taki wanda an kafa daular musulunci shekaru mai yawa, Kamal Ataturk ya gaba ɗaya musuluncin aka rushe shi.
amma yana dariya, ya more, ya je Har suna yawa da da yaran
Hatta kiran sallah ma aka A ina ka same shi? Ai akan same shi. Ba ya taɓa ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai dai ka fassara shi da yaran.
Ya zama wasa cikin Wallahi duk Lokacin da za mu je a madadin kar mu biyewa kamar yasa kai wanda kiran sallah ma
Kamar yanzu kawai Bahaushe ya zo ya ce Allah mai girma, Allah mai girma. Allah mai girma, Allahu akbar, Allah haka kamar ko da mun fararen fata ne jahilan da ke cikin su sun fi namu dan yadda ake karatun addini a ƙasashen mu ba a yin addini a ƙasashen
Ya za ka yi da irin Tunusiya wanda malami bai isa fito karanta?
Da haka sun fi mu jahilai da yawa marasa waɗanda ba san
Aure biyu ma idan kai,
amma da mun gansu da fari sai su mana kwarjini, sai mu ɗauka cewa sun san abin da suke.
Kai aure biyu.
Yanzu ya zaka da ƙasar Taki wanda an kafa daular musulunci shekaru mai yawa, amma Kamal Ataturk ya zo ya rushe gaba ɗaya musuluncin aka rushe hatta kiran sallah ma aka rinka da yaren
Mace ko ta sa ta makaranta ta gwamnati. Ai jarima.
Ba ya ɗauka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai dai ka fassara shi da yaran. Kamar yanzu kawai ba Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, Allahu akbar, Allahu akbar.
To kaga irin mutanen da suke Akwai ƙasashen Laraba da Haka kamar
Hatta a littafi na koyon larabci irin ka gamu da wannan a ce ga Zaidu Zaidu ya ce assalamu alaikum, Khalid ya ce wa alaikum assalam, sai da aka goge a cikin sallah
Wanda kiran sallah ma Ya za ka yi wanda malami bai isa fito karantar da addini.
Aka ce domin idan kuka yi haka ai ba ku
Aure biyu ma idan kai jarima
waɗanda suke kiristocin ƙasar ku ba tsiraru wanda ba su wuce kashe 5
Ya aure biyu ko duk waɗannan ƙasashen Laraba ne ƙasashen
Wai sai dai a ce kaifal hal, wato how are you, yaya kake, a yaya nake, ba assalamu alaikum wa alaikum.
Mace ko ta sa hijabi a jami'a ta gwamnati ko wata makaranta.
Dan wannan akwai musulunci To mutane da syllabus sun sa an soke wannan, ya zaka da su? Ka keta dokar ƙasa, ka keta hurumin ƙasa. To kaga ina fatan Allah bai da wancan tsarin ka Akwai ƙasashen Laraba da America ta mun na ya san addini.
Za a ga wani fari ya maka ta
Hatta a littafi na koyon larabci irin ka game da wannan a ce ga Zaidu ya haɗu da Khalid, Zaidu ya ce assalamu alaikum, Khalid ya ce wa alaikum assalam, sai da aka goge a cikin syllabus.
Ka haka kaji Ya zama farin gauta ke ko ba haka?
Aka ce domin idan kuka yi haka ai ba ku girmama ilimi waɗanda kuma zai ma alfahari ƙasar ku ba tsiraru wanda su wuce kashe 5 da nake ومن تأثر فلا إثم عليه لمن اتقى wato how are you, yaya yaya nake, ba assalamu alaikum wa alaikum
addini ba waɗanda الله wa'lamu annakum
ومن الناس من
salam. Dan wannan
To mutane da syllabus sun an soke wannan, ya zaka
يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Ina fatan kuna fahimta. Ba wai ka kyankyasa shi ne ka Ka kyankyasa haka kaji akwai addini to akwai.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Da babu addini babu ilimi, to me amfanin su, me kuma zai alfahari da shi? ومن تأثر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في
Wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, akwai wanda zancensa zai kayatar da kai ya burge ka a rayuwa ta duniya.
وإذا
In dai mutum da mutum ne suke zance, zaka ji maganar sa ta baka sha'awa. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, zai rinka shaidar da Allah kan abin da ke cikin zuciya. Yace da kai wallahi abin da kaji harshe na ya faɗa shine abin da zuciyata ta kudurce.
وإذا
Daidai wa daida ne tsakanin abin da baki na ke faɗa da abin da ke cikin zuciya.
أخذته
Allah ce wa huwa aladul hisab, alhali kuwa mai tsananin adawa ne shi a gare ka. Wa idza tawalla, idan da zai juya baya, sa'a fil ardi, zai yi ta himma da kwazo a mutane yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya akwai wanda zancensa zai kayatar da kai ya burge ka a rayuwa ta Wannan na mutane na musulmai idan ya wuce ta wajen
Cikin mutane man yu'jibuka wa wanda ya lalata amfanin gona. mutum da mutum ne suke zance, zaka ji maganar Wa yushhidu Allah ala ma fi zai rinka shaidar da Allah kan abin da ke cikin Wa idza qila idan an ce shi wannan ittaqillah, ji tsoron Allah ka daina na baki raurau, amma a wajen aiki ba ka kuma ka zama shirme, ko kuma a baki raurau kana faɗin imani a baki, amma zuciyarka ta kudurce kafirci, munafukai.
wallahu la yuhibbul ala kuwa baya son fasadi. Yace da kai wallahi abin da kaji harshen ya faɗa shine abin da zuciya ta daidai wa daida ne tsakanin abin da baki na ke faɗa da abin da ke cikin zuciya. Allah ce wa huwa mai tsananin adawa ne shi Wa idza tawalla, Idan da zai juya baya, sa'a fil ardi, aka zai yi ta himma da kwazo a cikin bi yufsi da fiha dan yayi fasadi.
Allah ka daina wannan sai kawai izza Abin da ake nufi da izza, ji da ya lalata al-harsa, amfanin gona, wan nasl,
Wa yuhlika al-harsa wan nasl, yanzu ya lalata yanzu ne za a ce in daina kaza, saboda izza din ita a Na mutane na musulmai idan ya wuce ta wajen musulmai.
rinka jin cewa Ba Ba wanda ya wannan Wa idza qila saboda sabo fa hasbuhu jahannam.
wallahu la yuhibbul fasad. Ubangiji ta'ala kuwa ya zama akhadhatul izzatu. bil ismi, shi wannan Ittaqillah, ka daina abin da kake yi na a baki raurau, amma a wajen aiki ba ka da kuma ka zama shirme,
wannan Allah mana mihad ko kuma a baki raurau kana faɗin imani a baki, amma zuciyarka ta
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da Ibn Jarir wannan akhadhatul izzatu bil ismi.
Allah al-Tabari na cikin littafin Yana yawan ambata mana da nan littattafai dan musaba saba dan taska.
abin da ake nufi da izza, ji da kai, ji da Yanzu ne za a yi wa wa'azi sala, yanzu ne za a yi daina saboda izza bayan abin da ake nufi da izza mutum cewa wato ba taska bace wajen abin da tafsir bil ma'sur, bil da sabo fa
wato tafsirin Ibn Jarir Tabari, an ta'wil da tafsiri na Ibn Abi Hatim, ko ba wanda ya zama wato fassara aya sai fassara aya ta alqur'ani maganganun sahabbai hadisi ta yadda mai tafsiri baya akan san zuciyarsa ko ganin sa ko tsammanin sa ko zaton sa.
wannan ko fassara ta jahannama, mihad wurin
A'a, mai sahabi wane
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, mai wato makarantar sahabbai da makarantar tabi'ai.
mai tabi'i wane yace, Ibn Jarir Tabari ya rubuta Ina yawan ambata mana idan musaba
mahangar sa to shi yasa waɗannan littafai ba taska ce ta tafsiri.
dan Da ka kawo aya sai ka ce
Wato tafsirin Ibn Jarir Tabari, Jami'ul Bayan wa ayatul girmamawa ne
Sahabi wane da tafsiri na cikin littafin wato ba ƙaramar taska bace wajen
Abi Hatim, Ibn Abbas, Allah shi kare da gare shi, an ruwaito daga gare shi a cikin littafin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir da kuma littafin
fassara aya aya ta da maganganun sahabbai Ibn Abi Hatim na tafsiri dinsa, wannan aya dogaro akan son zuciyarsa
ta yadda mai ta sauka yayin ganin sa ko tsammanin sallallahu alaihi wa sallam a wani wuri da ake kira Ar-Rabi, mai tabi'i wani Wato makarantar sahabbai da makarantar tabi'ai ita ce mahangar tafsiri shi yasa waɗannan Sai munafukai suke su ba su tsaya gida sun taimaka musu ba, su ba su je sun isar da kowa je sun mutu a banza Aka cikin littafi da juna, amma in sun zo wajen manzon Allah sai da
adadi na sahabban manzon Allah ya ce tabi'i wani ya ce, da Allah ya aike su. sai irin yan farauta daga cikin littafai ba su muhimmanci. da ka kawo aya sai ka sahabi wani ne a wurin kowa. Ibn Abbas, Allah ya kare da gare shi, an ruwaito daga gare shi a cikin littafin Jami'ul Bayan na Ibn Jarir Tabari da kuma littafin Ibn Abi Hatim na tafsiri ya ce wannan aya
nashhadu kai kai aya cewa lalle cikin mutane akwai wanda zance zai burge ka
yayin da aka kashe wani adadi na sahabbai sallallahu ala amma
har ma zai rinka rantsuwa da Allah a wani wuri da ake kira Ar-Raji tsakanin Makka da Madina. Manzon Allah ya sai inda irin yan farauta daga cikin kafirai
inda za su samu dama wa idza tawalla, inda zai juya baya sa'atul ard, lafazin sa'a yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin larabci.
Sai muna
zuwa da ma'anan almashi, su ba su tsaya gida sun taimaka musu ba, su je sun isar da saƙon shi ba, sun je sun mutu a banza.
An gane. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis fas'au,
Haka suka rinka faɗa junan amma in sun zo wajen manzon Allah tafiya,
yana zuwa da ma'anar ai muna tare da kai akan ra'ayinka.
Sannan yana zuwa da ma'anar aiki din ka, inna sa'yakum da shatta.
wallahi kai wallahi kai kaza ne, kai Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha, cewa lalle da huwa
sa'yaha wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura.
Sannan har ma zai rinka rantsuwa da Allah,
yana zuwa da ma'anar zabura domin
amma a zuciya huwa alatul hisab.
Thumma adbara
Inda za su samu dama wa tawalla, baya sa'atul Wa yana zuwa da ma'anoni yana zuwa da ma'anar al-mashi,
idza inda zai juya baya a'la. Lafazin sa'a daban-daban, wallahu la yuhibbul fasad.
An ganin
sa'a yana zuwa da ma'anar kwazo kadai.
Ya ayyuhal ladina amanu
idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au.
Wani kai suke cewa falau annama tafiya kafani as-sa'i.
yana zuwa da ma'anar asalin Sannan yana zuwa da ma'anar walakinnama
aiki walakinnama as'a li majdin mu'assal
wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha ulaika kana
wa as'a ma'ana kwazo da himma dan saboda abu kaza da abu kaza.
sannan Sa'a yana zuwa da ma'anar zabura domin
aiki zabura a cikin kasa din ya
thumma adbara yas'a fasada fa qala ana rabbukum,
fa hajara harsa wa dan ya lalata amfanin gona, ya lalata annabi wato dabbobi.
sa'a
Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara, kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin littafin wanda da cikin Malamai na tabi'ai ya fassara li yusra wa yuhlika
sannan sa'a yana zuwa da ma'anar kwazo kadai kawai. fiha walau annama as'a li majdin mu'assal
ba wai zuwa yake ya kona amfanin gona
ولم أطلب قليل من المال
ولكنما as'a li majdin mu'assal, aikin sabo
sai ya je a sanadiyar aikin saban a kame ruwa daga ɗauke sakamakon haka da haka sa'a zai karanci, sannan
sai ina kwazo da himma saboda abu kaza da abu kaza da kaga amfanin gona sai mutum ya zabura.
A cikin kasa dan ya faɗa fa yufsida fiha, shine ma'anan sa'atul ardi
ya fasadi wa yuhlika al-harsa wan nasl, ya lalata fasadin gona, ya lalata
wallahu kuma akhadhathu al-izzatu.
Kamar yadda
haka Allah da aka ya fassara, mutum ya rinka ji da isa shine al-izza.
kamar da Ibn Abi Hatim Wanda da cikin malamai ya fassara fiha wa yuhlika
da na tabi'ai ji da isa wanda yake da mutum ya kasance yana ji da isa ne dan ne kona amfanin gonan mutane,
ba wai zuwa yake ji da cewa lalle imanin da yake kai, a'a, abin da
shi ne abin da ya kamata a yi aikin kafirai suke kai dukkan wata a
wato da shi sai ya je a sanadiyar fandararriyar kame ruwa da suke kai, ayyukan da'a da yake kai.
sai A sakamakon haka kaga amfanin gona sanan dabbobi sama da ayyukan sabo da masu ayyukan sabo suke.
da ya ne kadanci da isa Shine ma'anar sa Allah ce walillahi izzatu wa lirasulihi lil mu'minin man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu.
Da wallahu
Kamar yadda ce al-izza al-izza Mutum ya rinka ji da isa shine al-izza ba a ƙyale sai kaga an ce wato
bin nafs mahmuda. mazmuma, ji da isa iri biyu ne, ji da isa wanda yake abin yabo, idan mutum ya kasance yana ji da isa ne dan abin da yake kai da imani, ji da cewa lalle imanin da yake kai shine izza sama da kafircin da
bil izzatuhu mashubatun bil wato da a wurin da bai dace izza
dukkan wata dararriyar akida da mutane ayyukan da'a da yake kai ba zai amma shi yana son ya faɗa kuma isa da shi sama da ayyukan sako da masu aiki, kamar yadda wani ke cewa wani
shine sai a faɗa shine abin ya rinka da Allah ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin man kana yuridu al-izza falillahi
mutane sun faɗa zance mu ga dama mu kuma in mun faɗa izza kuma wanda take mazmuma,
da haka nan izza ce wanda amma izza ba a ƙyale ta ita kadai, sai ka ga an ce fa akhadhathu al-izzatu bil ismi.
wato
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف
a wurin da bai dace shi ne sai a faɗa masa gaskiya sai ce amma shi yana son ya faɗa mutane kuma su
Wa minan nasi, amma cikin mutane man yashri akwai wanda yake sayar da kansa kamar yadda wani yake cewa wani wato ya yarda
ibtigha'a mardati kiru in shi ina yayi hasarar ransa wajen
wala yunkiru al-qawla hina naqulu, mutane sun faɗa zance mai ga dama wajen waye mun faɗa ba su isa
wajen manzon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da gaskiya za ta jawo masa ya yarda, ta jawo masa dauri, ta jawo masa kisa, in dai gaskiya wala in dai shiriyar manzon Allah ya
fa nan sallatin
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله
da jama'a ya yarda wallahu ra'ufun bil ibad, lalle Ubangiji ta'ala ra'ufun mai tausayi ne bil ibad dangane da bayi.
Wadansu malamai suka ce Allah mai tausayi ne ga bayi bayi kafirai da bayi To sai dai bayi kafirai sun amfana da tausayin Allah ne duniya hasarar ya ya fito isar tafarkin manzon da wajen wayar da sai riƙe ruwan sama.
Wa min an-nasi man yashri nafsa, sayar da kansa. Allah wato ya yarda yayi ya rinka saukar da ruwan sama, gonakin suna jika, wajen samu abin ɓangare na tausayin sa Duk abin wannan ya shafi wani ya shafi kafirai, amma a lahira sai kadai in dai gaskiya ce.
Ya jawo masa ya jawo masa kisa In
Wadanda suka ce al-shiriya na Allah zai yada ce lam alif wa lam al-ahadiyya bayan nan ya dabu ga mardatillah dan neman ya dabu wallahu ra'ufun bil ibad, lalle Ubangiji ta'ala ra'uf mai tausayi ne bil
al-ahadiyya mardatillah su ne ta'ala mai jin
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا
ibad dangane da bayi. Mai tausayi ne ga bayi gaba ɗaya, bayi kafirai da bayi musulmi. To sai dai bayi kafirai sun amfana da tausayin Allah ne kadai a nan duniya, sai da ya rinka saukar da ruwan sama, gonakin suna jika, ya fito musu da tsirrai su samu abin da za su ci. Bangare ne na tausayin sa, inda ya ga dama da sai ya riƙe ruwan sama. Wannan ya shafi mummune, ya shafi kafirai, amma a lahira sai mummune kadai banda kafirai. Waɗansu suka ce al-ibad a nan gurin al-ahdiyya ce, lam alif wal lam al-ahdiyya, ma'ana bayin nan sanannu su ne bayi mummunai.
أن الله عزيز حكيم.
Ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة
A wata kira'a idan an ce as-salmi yawa sinin fataha ko as-silmi da ya mata kasra don ma'anar su ɗaya, yana nufin as-sulhu, wato yin sulhu kenan, ko al-muwada'a, wato neman zaman lafiya, ko as-salama, waraka.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم
Haka ma'anonin su suke kaiwa su komo, sawa'un mun ce as-silmu ko mun ce as-salmu ko mun ce as-salamu. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama. A wata kira kan an ce as-salama lasta mu'min, ma'ana ko mun ɗauke su da kowace ma'ana, ko dai a ce sulhu ake nufi, ya mu ce abin da ake nufi zama lafiya, ko mu ce abin da ake nufi da shi waraka.
Ya amanu, imani, udkhulu
A Udkhulu fi silmi kaffa.
Wata kira da yawa a nan gurin In kuma an fassara shi da waraka, kuma a fassara shi da musulunci domin musulunci ne zai zanto waraka ga waraka daga azaban Allah, waraka daga Ubangiji, waraka daga kaifin zo yaki ba za a yake shi.
da yawa ko as-silmi mata kasara duk yana sulhu, ko alwada'a, wato neman zaman lafiya, ko as-salamatu, Haka ma'anonin
Waraka ta yadda ba za a ƙwace dukiyar
mun ce as-silmu ko mun ce as-salmu ko ma mun ce as-salamu, ko ka ce
wala taqulu liman alqa ilaykum Da yawa da kira wata kira wannan min babu
salama. masu fassara ta ce as-salama, ma'ana ko mun ɗauki shi da kowace ma'ana, sulhu ake nufi, ko mu ce abin da lazimi zama lafiya, ko mu ce abin da ake nufi da shi waraka, da yawa To ko zama lafiya an fassara shi da waraka,
ko ne mu ce wato ba da domin in hakikanin ma'anar yana nufin zama lafiya. tabbatacce sai kuma a fassara shi da musulunci domin ne zai zanto waraka ga waraka waraka daga kar ya saura idan an zo
aminci, zama lafiya addinin musulunci, kafatan gaba ɗaya, kanku da kwarkwatar ku, waraka a wajen musulunci, maganganun ku da kudurin da ayyukan ku na gabbai, ku fi silmi kafa, shiga waraka gaba ɗaya, kar ku bar ɗaya akan musulunci gaba kudurin kulle magana ta baka wannan min ba'i tafsir bil lazim, tafsirul kalimati bil lazim, shine ma'ana udkhulu fi wala ta domin hakikanin ma'ana Hanyoyin
waraka ce da ba kar ku bar ɗaya akan kar ku bar ɗaya ko ka duka da yawa da za ku fassara sai za ku furta wato fassara ba da hakikanin ma'ana yana nufin zama lafiya. ko zama lafiya tabbatacce waɗansu hanyoyi waɗanda ba manzon Allah ya zo da su.
baya Ku shiga cikin zama lafiya,
Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan a gare ku aduwwun maki ne, mubinin kuma ɓoye.
Ɗaya kwankwaɗin zallarku, kar wanda ya saura min ba da kudurin ku na zuci da ayyukan ku na gabbai kar ku bar ɗaya.
mai daga kan musulunci da sun zo,
Fa alamu, ku sani cewa anna Allah azizun lalle Allah ta'ala aziz ne wato
ku bar Hakim, duka kudurin zuci da za ku kulle, ko za ku furta, wanda ba abin da yake gagara, Hakim wanda ke sanya kowane abin da ya wato babu abu mafi tsari sama da sunaye waɗanda suka dace da juna, domin idan aka ce aziz ana nufin wanda ba abin da la ya fil ardi wala idan an ce Hakim, ya
magana ne baka aziz duk ya kasance shine ma'anar wala kar ku ce za ku bi hanyoyin shaitan, waɗansu hanyoyi ba manzon Allah innahu lakum mubin, lalle shi shaitan a gare shi aduwwun maki ne mubin kuma ɓoye,
wanda yake sanya kowane abu a inda ya dace.
In ko kuka zame daga kan hanya, min ba'd ma ja'akum bayyinat,
idan ka kuma sai su haifar maka da ma'ana
da dalilai sun zo muku, fa'alamu, to Allah lalle Allah ta'ala aziz ne, wato mai
ya baka ma'anar izza, Hakim ya baka ma'anar hikima, su uku ma'ana ta uku, izzatuhu la taktabi wa hikmatuhu wanda ba abin da yake gagara, Hakim akwai wanda yake wato babu abu mafi tsari sama da haɗa sunaye waɗanda suka dace da juna a Domin idan aka ce aziz ana nufin wanda ba abin da yake hikima shay'un fil ardi wala idan an ce Hakim kawai yana da ashiya a fi mahalli hikima ne zai kowane
Hakim ne sannan aziz cikin mutane izza, saboda da izza sai sai aka ce Hakim, shi Allah izza su babu. akwai wanda da dabara ba wai izza a'a, sai ya wanda yake sanin bai in bai hikima ba zai iya fita ba.
To sai aka ce
Idan ka hada su guda biyu kuma
sai su haifar maka da ma'ana ta uku.
Ma'ana izzar Ubangiji Hakim Hikimar sa ai su amma izzar mutane duk mai izza ne baya yin zalunci,
ya baka ma'anar izza, ya baka ma'anar hikima. uku biyu sai su haifar da ma'ana izzatuhu bi jawra wa hikmatuhu la taqtadi da'afan wa khawa.
Domin cikin mutane mutane izza ce ta sa yi hikima ko ragonci ragonci ta sa yi dabara dan ya sa ya fice ba Ubangiji ta'ala
duk mai hikima da yake izza saboda ko sai ya zalunci, sai shi Allah izza su a cikin mutane hikima wa maqarunatun bil izza, shine ma'anan in zalaltum min ba'di ma ja'akum bayyinatu
akwai wanda yake hikima da dabara ba wai dan kawai dan sai yayi hikima ne zai kuɓuta daga sharrin mai sharri,
in bai hikima ba zai iya tsira ba.
Wani ba za
sai a bai karanta Qur'ani ba, baya da ilimi fahimta ba.
Yaji wani
ma'ana izzar Ubangiji, ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin fa in zalaltum min ba'di ma ja'akum bayyinat sai fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim.
hikimar sa Kai zalunci duk mai hikima da cikin mutane izza ce ta sa yi hikima ko ragwanci ragwanci ta sa yi dabara Allah.
wannan bai dace a Allah ne, tare da cewa ghafurur sunan To Ubangiji ta'ala izzatuhu maqrunatun bil hikma wa hikmatuhu maqrunatun bil izza. Shine ma'anar mutumin ya duba fa in ba'da ma ba'd ma ja'akum al-bayyinatu
in zalaltum fa'lamu anna Allaha azizun Hakim.
Wani balaraban kawai shine bai karanta Qur'ani ba, ya ce wani na karanta wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin ma'ana ba ya zama ya tabbata muku kauce ba Duk wanda ya anna
ya ce domin kuka kauce bayan shari'a ta zo fa in ma bayyinat. fa'alamu ya so a yi masa da'a ko ya so a saba masa, Saba masa alamu anna Allah baya so a saba masa.
ya so. Kai, wannan bai dace a ce zancen Allah ne.
Bayan shari'a ta zo muku, tare da cewa ghafur sunan Allah, rahim sunan Allah, aziz ne, wato mai izza ne, hakim ne ko mai hikima ne.
A ce maganar Allah ce.
Wannan ya so a saba fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinat fa'lamu anna Allah azizun
mutumin ya duba, ma'ana ghafurur rahim sunan Allah ne, amma azizun hakim shi ma sunan Allah ne.
Yace
amma in ka ɗauki ghafurur rahim ka kai inda bai dace ba, sai ya zanto bai kalmomin ba.
Idan kuka kauce bayan
Idan ka ɗauki azizun hakim ka kai inda bai dace ba, sai ya zanto babu sabawa da juna.
Allah mai Ma'ana ba ya zama ya tallata muku kauce ba.
Tsakanin shi da sauran kalmomin.
Duk wanda ya faɗi haka ya so a yi masa da'a ko ya so a saba
masa? Dakata ana abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya mana.
Amma idan kuka kauce bayan shari'a ta zo muku, fa'lamu anna Allah azizun hakim. Ku sani Allah aziz ne, wato mai izza ne, hakim ne ko mai hikima ne. Wannan ya so a saba masa ko ya so a masa da'a? Ya so a yi masa da'a ke. Ma'ana kowace kalma ta dace, duk da cewa gafurur rahim sunan Allah ne, amma azizun hakim shi ma sunan Allah ne. Amma in ka ɗauki gafurur rahim ka kai inda bai dace ba, sai ya zanto ba su yi macin da sauran kalmomin ba. Idan ka ɗauki azizun hakim ka kai inda bai dace ba, sai ya zanto babu sabawa da juna, ba sabo da juna tsakanin shi da sauran kalmomin da ke wajen. Shine fa'alamu anna Allah azizun hakim. Sai mu dakata ana abin da muka faɗa zama daidai, Allah subhanahu wa lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.